Ba za ka taɓa samun wani wanda za ka daidaita shi da annabi ba. Fauƙakan lahu wal baraya wara'u, haka in ji Shehu Yusuf Nabahani, duk halittan Allah kowa yana baya. In kai wato in kaɗan da za ka yi wato ta nasaba da irin ƙasaitarsa da girmansa, kamar mahalittar Allah ga baki ɗaya babu su ta dangane da irin girmansa da ƙasaitarsa. Tana matsawa ta faɗi, sai ga tauraro ya fito, wata ma sai ya fito. To shi rana ne, in aka ce ga manzon Allah, kowa sai ka ga babu sai annabi. Haskensa ya rufe kowa. In ka ga wani haske ma yana fitowa, to hasken annabi ne. Yanzu shugabannin nan hasken manzon Allah ne da aka ɗan ɗosana musu kake ganin fitilarsu. Amma ba wani mai haske sai annabi. Hasken ɗaya ne tak, hasken manzon Allah. Yadda na je yana ta yawo a cikin social media wata magana ta Shehu, yana faɗan Shehu, yana faɗan shugaba, yana cewa abu ɗaya ne. Ai ma'ana hasken ɗaya ne tak, hasken annabi ne. Shine abin da Shehu yake nufi. Hasken manzon Allah ne tak, ba wai a haɗa manzon Allah da wani ba, wane mutum. Hasken Shehu Tijjani, hasken Shehu Ibrahim, hasken Shehu Abdulkadir, hasken duk wani wali, duk sanaye daga manzon Allah. Shine ma'anar duk abin ɗaya ne, hasken ɗaya ne tak, duk daga manzon Allah aka ɗosana musu. An fahimta? Haka Shehu yake nufi, Shehu Mushu Aliyu Harazimi, duk wani haske daga manzon Allah ne.